Da muke tare da ogan shi in yayi kamatsinsa, mu muna cin daɗi domin muna nema kuma Allah yana bamu. Kuma yanzu ga gwamna nan yana abubuwan da ya kamata kuma yana yi. Rufai Sani Hanga, Kwamar Aminu Abdulsalam, wa ya Garba. Wani kulab ne ma aka ci su da yawa a wannan wasan da aka yi na AFCON a Morocco da muka je. In har gwamnan kake so ya ci gaba, ba so kake mu tafi mu faɗi zaɓe ba, ka haƙura da buƙatar ka, wannan tsarin ka zo mu yi shi a tafi a ba Murtala Sule Garo deputy gwamna, mu tafi mu ci zaɓen mu cikin ikon Allah. Wallahi babu wani ɗaukan Kwankwasiyya da zai kada mu.
Excellency Gazali Musa Obasanjo, yau ga ka a gidan namu tun bayan da aka sallaci aka yi ibadar azumi. An samu sauye-sauyen siyasa a jihar Kano, jagoran ku Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar ADC ya haɗe da su Atiku. A Gwamna Abba Kabir Yusuf ana ga shi kuma siyasarsa ya bar Kano ya koma Abuja, inda ake ta kiraye-kirayen cewa tun bayan da ya koma can abubuwa sun fara tsayawa a Kano. Ga sauran masu mukamai da kwamishinoni da suke ci gaba da ajiyewa suna koma tsarin Kwankwaso, ciki har da kwamishina Sagagi da mataimakin gwamna.
Wannan cire shi aka yi, korarsa muka yi, ba ya ajiyewa ba.
To shi kuma mataimakin gwamna shi ma ya ajiye ya bi
Shi ma jiya za mu cire shi tunda ba shi da amfani.
To ya ka kalli waɗannan ko kuma don wani nazari kai?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano, ina mana barka da sallah da fatan mun sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah kuma ya sa mun yi karɓaɓɓiya. Ubangiji Allah ka sada mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato na Madina, dukkanin tambayoyin da kai mun tambayoyi ne wanda dama ya kamata a daidai gaɓar da ya kamata a yi su. Amma alhamdulillah, inda nake gode wa Allah, mutan Kano sun waye, mutan Kano sun san me suke yi. Wannan jam'iyya ta ADC da ta ɓullo ko za ta yi abinta, jam'iyya ce ga ta nan mai sunan ƙwaya da take ta abin nan, mutane suke ta wannan. Amma abin da nake so al'umma su gane shine mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, kuma insha Allahu rabbi zai maimaita gwamnan Kano. Amma lissafi ne, domin ta siyasa lissafi ce. Kamar shi aji deputy gwamna da shi kuma Aminu Abdulsalam yayi, da dama abu ne da ya cancance shi yi haka. Kuma kaga shi wanda kuke mutane suke ganin wai ya dawo gurin Kwankwaso, ake ganin cewar wai ai shikenan shikenan an gama da mu, za a kada Abba gwamnan Kano. Dariya nake yi na Madina.
Me yasa?
Wallahi ina can inda nake ina wa mutane dariya. Bari in gaya maka wani abu ka sani shine, na farko dai Kwankwaso ba zai ba Gawuna takarar gwamna ba, kuma ba zai ba Kwamar Aminu Abdulsalam takarar gwamna In dai Kwankwason da na sani ne, ba zai ba su takara ba, domin dalili dukkaninsu ya fi su sanin suwaye su.
Ba za a sake yin tujin ba kenan.
Kuma zan so ya ba su, ni a so na zan so ya ba su, domin idan ya ba su takara nan zai gane cewar al'umma suna ko da ya kawo mu, ya kawo mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a zaɓe shi gwamna, mutane sun duba usulinsa, sun duba mu'amalatayyarsa da al'umma, sun duba waye shi, sun duba su waye iyayensa, daga wani tsatso ya fito, wa'annan daga ina suke. Mu mutan Kano ba wawaye ba ne na Madina. Ba za mu maimaita.
Amma magana ake ta shi kanshi gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ma lokacin da aka tsaye shi sai da kuka yi bori.
Bari in gaya maka, ba za mu maimaita kuskuren da iyayenmu da kakanninmu suka yi ba lokacin Malam Aminu Kano da
Wai gwamnan ma an ce sanda ya tsaye da shi sai da wasun ku suka yi bori, ciki har da kai, kafin daga baya ku fahimci abin da ya yi.
Ni ban taɓa bore ba saboda an ba Abba takarar gwamna.
Amma ya ka san wanda suka yi.
Ba bore suka wani abu ne na saɓanin siyasa. Wanda suka yi boran, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bi su, ya hutacce da su, ya ba su haƙuri suka bari. Wanda kuma suka ga su ba za su iya ba, ba su dawo ba. Amma ba a yi zaɓen mun ci ba, ba a zaɓi Abba ba. Ina so ka sani cewar na Madina, duka zancen da nake gaya maka a yanzu, abin da yake faruwa shine yanzu idan ka ɗauko Gawuna ya dawo daga gurin Ganduje, kai nan kuna ce mana mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci amana, mu nan duk maciya amana ne. To menene cin amana? Yanzu dan me yasa Ganduje bai ce Gawuna ya ci amanarsa ba? Lissafin siyasa ne, kuma ina tafiya a lissafi.
Yanzu kamar yadda nake so in gaya maka, mu lissafin ba su yanzu suna ganin cewa Gawuna ya koma cikin su, da suwa ya koma? Da su Bashir Mai Sango Tilo ƙwallo ɗaya.
Suna nan sa rai ake duk magoya bayansa da suka yi tuji a baya yanzu ma za su bi shi.
A'a, tambayar ka nake, da su Bashir Mai Sango da ya resigning jiya. Tsaya in gaya maka. Tsaya in gaya maka, wallahi tallahi wanda zai bar tsarin nan na APC, ni a matsayina na ɗan siyasa ya ɗaga min hankali, shine Murtala Sule Garo, Kabiru Alhassan Rurum, Kawu Sumaila, Sani Rogo, Ali Madaki. Ina gaya maka.
Amma ka ji labarin wata ganawa da suka yi su 'yan Kano ta Kudu?
Kana ji na? Ina gaya maka, wannan duk ganawar da suka yi ta alheri ce. Wannan Abdulmumin Jibrin Kofa, ba duk tare mutane suke ta ihu, suna social media, suna posting kaza kaza, Kano ta Kudu waye me da sauransu ba. Wallahi Kano suke tattaunawa alheri. Abin da duk abin da duk Abin Barau Jibrin in ya tafi ya ba zan ji wani abu ba.
Idan Barau ya tafi ba za ka ji wani abu ba? Ai baka san shi ba.
Sanata Barau Jibrin, ina gaya ai wannan na san ba inda zai je ne ma. Barau Jibrin shi kanwa ya zo talla ya koma Kwankwasiya ya bi ya ga duk mun fito.
Shi ma Gawuna ai kun ce shammata ku yayi
A'a, tambayar ka nake. Ya koma yayi ne bayan duk ga mu nan a tare da gwamna.
Takarar gwamna mana misali in zai samu.
Kuma Kwankwasiyan nan mu ne Kwankwasiya, mu ne Kwankwasiya na Madina. Ka gane ko? Duk wani wanda yake wannan shirman kaza kaza, wallahi bai san ma me Kwankwasiya ba.
Garzali, a hakan fa har yanzu taron da Kwankwasiya take, in aka yi an ce ba a ganin da wani bambanci saɓanin baya da kuke ciki.
A'a, to sun yi taron su, mun yi taron mu. Ta yaya zaka ce bambanci? Dukan mu 'yan Kwankwasiya ne.
Wai misali wai a ga cewar tsarin ya ragu.
Mu gwamnati tana raguwa ne? A gwamnati ba ta raguwa. Ina so in gaya maka cewar lissafi ya rabu daidai. Insha Allahu rabbi, idan lissafin mu ya tafi daidai yadda nake ba da shawara mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi. Gawuna ya tafi gurin Kwankwaso. In ka ɗauki ƙuri'ar da muka yi zaɓe da ita, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, ƙuri'ar Murtala Sule Garo ce. Wala ba Gawuna suka zaɓa ba.
Gawuna ne fa ɗan takarar
Majoritin 'yan APC da har wasu 'yan Kwankwasiyan namu sun zaɓi APC a wannan lokacin wanda kake magana, wanda suke jin haushin mu, dan me za a ba Abban takara? Sun zaɓi Murtala, suna ganin sassauci a gurin shi.
Anya Hassan da aka yi waƙar Gawuna is coming fa hantar ku ta kaɗa a lokacin.
Ni nake gaya ni nake gaya ni nake gaya maka wannan. To a yanzu haka idan Allah ya taimake mu, shawara ta daidaita, ta inganta mai kyau, aka ɗauki mai girma Murtala Sule Garo as a deputy gwamna. Baka ji mawaƙi Rarara ba yace ga Abba APC, ga Murtala Sule wayoni.
Amma maganar da wasu ke yi na cewar ga su ta kai can suna da sha'awa da kuma su Kabir Alhassan Diya za ku yi da su.
In ji mawaƙi ma Rarara ɗan albarka yace ga Abba APC, ga Murtala Sule Garo wayoni, in ji Rarara. Ai ni kaina wannan baitin na waƙar Rarara, kar ka ji yadda yake min daɗi.
Garzali, ta kai ya za ku yi da shi?
Saboda ina Ta kai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne man Salihu?
Shi ma yana da sha'awar ta mataimakin gwamnan nan fa da kuma su Kabir Alhassan.
Shi fa bari in gaya ma na Madina. Ko yanzu ba na ce ma Kwankwaso ba zai ba Gawuna takara ba, na san in ya bashi ne ƙarshen kabarinsa kenan a siyasa.
Idan ya ba malam fa?
In ya ba kuma Aminu Abdulsalam, ƙarshen kabarinsa kenan a siyasa.
Ba ka gani za su yi bi tsarin demokuraɗiyya ne, misali a yi zaɓen cikin gida har a fitar da ɗan takara?
To ni dai da yake ba ma abocin rantsuwa ba ne, amma a nan har Kur'ani zan iya ɗaukan ma. In ya ba Kwankwaso ya ba Gawuna takara, Allah ya sauƙi, har abadan abadi na ba mai kada Abba gwamna. Amma tsautsayi, Allah ya sauƙi, a zo a yaka, to kabarin Kwankwaso kenan a siyasa.
Idan ya ba malam fa?
Ai ko Mustapha Rabiu Kwankwaso ya ba takarar gwamna, wallahi al'azim ba zai mai biya da Abba ya ba. Kaga fa ina ƙara gaya maka, daga ni sai daga Abban nan a wanda zai Kwankwaso zai ba takara muke ƙaunarsa dan Allah, sai in ni ya bawa. Ina gaya maka wannan.
A hakan amma ka bar shi.
Wani Gawuna ya koma ADC, ya koma Kwankwasiya. Gawuna ba zai taɓa Kwankwasiya ba, domin ba ɗanta ba ne.
Ma ba da ita ya fara ba.
Shekaru ina gaya maka, so kake yi ka sa ni in gaya ma waye kawo waye kawo mana Gawuna so kake na gaya ma waye kawo so kake na gaya ma waye kawo mana Gawuna Kwankwasiya?
Wancan asalin tarihi tunda shi ma ya sa jar hula ya baro tsarin Shekarau ya zo wurin. Wa ya kawo shi?
Mai girma Murtala Sule Garo. Akwai Right Honorable Dattuwa Ali Kumo, ɗan Gombe ne, aminin Murtala Sule Garo ne, mutumin mu ne. Shi Gawuna ya zo ya samu lokacin da mai girma Baraka Sani ta bar jam'iyyar mu ta PDP, muna gwamnati 2011 to 15. To dan 2014 haka an fara gingimin siyasan nan, ta koma wani tsagi bayan mun koma APC, ta koma wani tsagi na su Jonathan kafin zaɓen 2015. Lokacin da suka samu dattuwa, sai da shi kansa Gawuna ya gaya masa cewar baya jin in ya samu Murtala ma zai yadda. Amma ka ya samu Murtala ya ce ai siyasa ce, sai da ya san me ya mana a zaɓen da muka to an tsaida takai ɗin a 2011. Ya san azabar da ya gana mana da rashin adalcin da ya mana, muna dawo dawo Kwankwaso ya dawo. Bari in gaya maka na Madina, ina fito ma da abubuwa da suka faru. Yaron da ya shigo Kwankwasiya 2019 ko jiya ba zai sani ba.
Amma yanzu ba gashi to
Bai san lokacin da tsamiyar kara da muka je Geza Local Government campaign muna dawo dawo. Bai san, in ka tambaye su da yawansu me ya faru ba sani ba. Bai san Allah ya ji kare su 2 by 2 ba.
Idan ta tabbata
Ina gaya maka su babba ma da ya rasu, babba namu ya kasai da ya rasu, Allah ya ji kansa. In ka tambaye su, su I like ɗin nan, duk mutane su gwarmai ɗin nan da kake gani.
Ko idan Madugu ya kada kuwa 2027
Mutanen mu. Su Bala Manjan da kake duka an yi dawo dawo. Mun zo gwamnati, an yi abubuwa da dama sun faru. Gawuna Murtala ya kawo shi, iroki oga yana gwamna. Ban ƙara shi ma magana ba in gaya maka. Aka yi mishi kwamishina, aka cike gurbin Baraka Sani da shi na a gari. Allah ya zai deputy gwamna. Rigingimu suka taso. Su Murtala suka zauna da Ganduje. Mu muka bi oga. Wanda hakan ya ba wasu damammaki da ba su a zo maganan inda aka zo ba. Har Allah ya yi aka zo mai girma Hafizu Abubakar ya ajiye Ganduje, ya replacing ɗin Gawuna da shi. Aka zo aka tsaye da gwamna Abba zaɓe, muka kada su kuma zaɓe 2019. To Allah cikin ikonsa dai, Allah bai yi zami mulkin na a wannan lokacin ba, sai yanzu Allah ya yi ake yi. Duk na so in gaya maka duk structure Kwankwasiyya da duk abin da aka tsara ake so ɗan Kano ya amfana da shi, mai girma Abba Kabiru Yusuf yana yi. Kuma yanzu in ka zo za mu shiga zaɓe, yanzu ba mu da deputy gwamna. Idan ka ɗauki Murtala Sule Garo deputy gwamna, duk wa'annan 'yan APC wata batun ka riga cewa ai mu a ɗau 'yan Kwankwasiya, to kai ka gaya Murtala Sule Kwankwasiya?
Idan ba Tunani zai faru misali idan ba shi takarar?
Kai ka gaya wa Abba Kwankwasiya? Muna da mun samu matsala. Political, ina ga mun samu matsalar zaɓe. Na farko kaga akwai mutanen da ba sai na ce ma 'yan kaza 'yan kaza ba ne, ba za su yi mu ba. Kuma yanzu haka mu cikin mun da munafukai. In kai ka dage mu ne da 'yan Kwankwasiya nan, to cikin mu da munafukai. Akwai munafukai a ciyamomi, akwai munafukai a kwamishinoni.
Wanda suke
Wanda suke munafunci, suke mana zagon ƙasa. To wannan lissafin shine idan ma ka ga ƙare munafuncinka, ko kai ne jikan Ubayyu bin Salulu ra'asul munafiqina, ka gane ko, ka ƙarasa munafuncinka. Mutanen nan da wasu su mun yi Kwankwasiyan nan da su, suka bari suka bi Ganduje. Yau mun zo mun haɗe da su, da Gandujiyar da Kwankwaso duka, ga mu mun dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To idan kana son gwamna dan Allah, in kana da wata buƙata ko ta son abu ko ta waye, kana wani position ɗinka, in har gwamnan kake so ya ci gaba, ba so kake mu tafi mu faɗi zaɓe ba, ka haƙura da buƙatar ka. Wannan tsarin ka zo mu yi shi a tafi a ba Murtala Sule Garo deputy gwamna, mu tafi mu ci zaɓen mu cikin ikon Allah. Wallahi babu wani ɗaukan Kwankwasiya da zai kada mu, ko ka ba Gawuna ko ka ba Kwamar Aminu Abdulsalam, babu ta yadda za su kada mu zaɓe. Na farko yanzu duk wanda ka ji cewar Gawunan ya tafi wani ɗan APC a Nasarawan, akwai Lamin Sale a Nasarawa, akwai Usman Bala a Nasarawa, akwai Bala Gwagwarwa a Nasarawa, akwai wani, akwai wani, akwai wani, banda grassroots politicians wanda suke zaɓe. Ba ka je ya bi Gawuna.
Ai da sauran lokaci ba.
Babu wani lokaci. Yanzu jiya yaron nan Bashir Mai Sango ya sauka, dake shi na Gawuna ne ya sauka, ka gane? To waye ka ji kuma na Gawunan ya sauka?
Ko da akwai saura tun daga yau ga gobe.
Kai, bari gaya ma, Kano fa ba za su ƙara zaɓi wani gwamna Pro Max ba. Mu mun gama zaɓen gwamna ɗan 419 a Kano tun wani lokaci a baya da ya wuce. Babu wannan maganar. Yawwa, za a zaɓi can wani abu a je a yi, amma ina mai tabbatar ma da izinin Allah, Abba shine gwamnan Kano. Kuma in Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ji kiran mu, zai ɗauki mai girma Alhaji Murtala Galadima Garo as a vice governor, ka gane, mataimakin gwamnan Kano a wannan jiha tamu mai albarka. Mu shiga zaɓe, Mu ci zaɓe cikin ikon Allah. Domin bari in gaya maka na Madina, duk wani mutum da kake gani yana ta wasu maganganu, suna ta ihunsu da abin da za su yi da duk wanda ba za su yi ba, ba za su iya ba, mu mun sani. Mu ba da zai kalle mu.
Ka san abin da za su iya, ka san wanda ba za su iya ba.
Wala na sani. Kuma ni na sani cewar iya Kwankwaso ba ya yake da suna 49 Pro Max takarar gwamna da farin saje 15 rana mun kada shi.
To wayin aka ba Kwankwaso zai ci?
Abba, Murtala Garo, ai ga su nan ga mu.
Wai tun daga akwai su Malam Ibrahim Khalil da kuma su Alamin Little, duk ga su nan kuma suna da buƙatar yin takarar gwamna nan a
Duk wa'annan Abba za su da kake lissafawa.
Amma Malam ɗin?
Me zai hana shi Abba? Ga Karimi, sai ka ji a ɗauki wani 49 Pro Max kawai an gaya ma malinta a gemu take.
Wai misali
Ni ɗin nan da ni yanzu ba gani da gemu ba.
Akwai masu tunanin za a iya ba wa sanatan Kano ta tsakiya takarar gwamna, shi kuma da
Ni an gaya ma ni da ka taɓa ji na fito ma ka taɓa ji na fito ma da siffan malinta? Ni ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa. Wannan gemu baiwa ce, kai ma gashi nan kana da shi halitta ne.
Wai idan aka ba wa Sanata Rufai Sani Hanga da kuma Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya kake ganin tafiya?
Ina gaya maka. Oi, wa ya ga bago? Allah ka sa. Ai, ana kawo akwatin zaɓe 11, zan tambayi su Aminu Zabat, su suke zuwa da su yaran nan kansila last don na Sharɗa. Yaran mu ne, zan tambaye su, su suke zuwa ɗauko mana akwatunan zaɓe mu kasa mu tsaya mu raka a yi zaɓen. Zan tambaye su ƙarfe nawa ma suke zuwa ne da safe, muna jiran su a filin firamare su kawo. In ana kawowa, kasan dai ana ɗebo wasu kan gobe zaɓe, ana kuma ɗauko wasu ranar zaɓe. A kai mana a ajiye mana guraren zaɓukan mu. Hudaybiya, Gandun Albasa, Sharaɗa, Transit, Salanta. Ana sa a kawo ƙarfe 9 a take zaɓe ƙarfe 10, wallahi 11 mun kada su. Rufai Sani Hanga, Kwamar Aminu Abdulsalam, wa ya ga wani kulab ne ma aka ci su da yawa a wannan wasan da aka yi na AFCON a Morocco da muka je. Ai ina so in gaya maka, in ka san Rabago to ka aje wannan.
Yanzu haka fa an ce ba takarar da zai iya kada shi.
Ai ina ga in ka ɗauko Gawunan to da ba ɗan takara a Kwankwasiya gidan oga. A Kwankwasiya Abba Gida Gida ne akwai ɗan takara, shine Abba Gida Gida. Mu ma bayan Kwankwasiya nan ne na Madina. Kwankwasiya Abba Gida Gida, Abba ɗan takarar gwamna, Murtala Sule Garo deputy gwamna.
Shi yasa ake mamakin yadda ka bi gwamna Abba, tunda kai ma kana da sha'awar yin takarar gwamnan nan, kila da kana Kwankwasiyar da tuni kana daga cikin waɗanda ake lissafin za a iya ba su takara.
Ah to, ko dai duk sauran unguwar zoma ai ta bari a yau. A yau a jihar Kano babu wani mutum da ya fi gwamnan Abba takarar ci gaba da gwamnan Kano. Domin kamar yadda na gaya maka, in Allah da ba za mu mutan Kano ba za su yi kuskuren da iyayenmu da kakanninmu suka yi ba. Mai girma gwamna Rimi, Allah ka ji kansa ka gafarta masa, yana cikin tsakiyar ayyuka da infrastructure na gyara gari da developing gari. Kawai aka zo ya faɗa da wasu, wannan jagoransa ne a siyasa, wannan kuma wasu ne masu mulki na wani sashi daban, kaza kaza kaza. Ai kai talaka kawai ka ɗauka ka yafa kanka, kai ga balidi ba gidaje ba ƙauye, esin nan ma da solan nan ba shan ta kake ba, wutan ma ba ganin ta kake ba, kwaltan nan in banda zuwan Abba duk ta mutu a nan garin. Gashi nan duk yanzu ba inda ba za ka shiga daidai layin nan na Freedom, gashi nan yana ciki ana neman a zo a rufe muku da kwalta. Kan titin nan kwana titin Sharɗa Yahaya Gusau, titin da zai fidda kai Gandu, ko ta ina ga gadojin nan da ake zabga, shine za ka zo ka kawo 49 Pro Max a ɗauke ana hawa private jet da kuɗin mu.
Cewa suke wai yanzu a yi magani Inda duk waɗannan ayyuka da ka faɗa yayi ne sanda yana tare da Madugu.
Kai mu fa 'yan birni ne fa, mu fa mun san me muke yi. Ina so in gaya maka. Ina oh, to yanzu to mutumin da yake tare da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanne yafi da ka zauna da Madugu? Tambayar ka nake yi.
To ai tunda akwai masu ba da shawara a gefe.
A'a, tambayar ka nake. Abba na tare da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, yana tare kuma da al'ummar jihar Kano. Kuma mu ce ma ka har gobe Kwankwaso ba madugun mu ba ne, madugun mu ne. Me a kaina? Jar hula.
Ya ce ku cire masa ai.
Me gwamna Abba ba za mu cire ba.
Madugun kake cewa ba za ku cire ba?
To ba za mu cire ba. Kafi ni son sa ne? Ba muna son sa, ba za mu cire ba. Shi duk abubuwan da muke yi na alheri ya san muna yi. Kuma za a gani. Wala jagalin zai da su. Wallahi wallahi tallahi oga ya fi son Abba.
Wai amma Shi ya ce ku cire jar hula, ka ce ba za ku cire ba.
Na rantse in Ai in wani ɗan Kwankwasiya ya isa ya zo ya rantsuwa da zan yi. Ba na rantsuwa, amma yau zan maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, oga ya fi son Abba da Kwamarar da Gawuna.
A yanzun ko kuma a da?
A har gobe, har gobe. Sai da ya san cewar yes, shine ma'aikacinsa, shi me ake cewa wannan Rumfasha shirginsa.
Waye?
Ka gaya min a duk cikinmu a yaran ogan, in ba daban Abban aka ba gwamna ba, waye zai zo yayi abin da Abban yake yi yanzu?
Ko kai ne ba za ka yi ba?
Wannan fa wani to Alhaji, ni zan daga kin bacci ne ban huta. Ni fa ina dan son luxury fa. Ko zan gwamnan nan zan yi ayyuka, zan koyi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, amma ni zan dan luxury gaskiya. Yawa, shi yasa da suke cewa mu ci daɗi lafiya sai in dariya. Mu da ma cin daɗi ne ai. Ko da muke tare da ogan, shi in yayi kamatsinsa, mu muna cin daɗi domin muna nema kuma Allah yana bamu. Kuma yanzu ga gwamna nan yana abubuwan da ya kamata kuma yana yi. Da haka za a ci daɗi lafiya. Kuma gwamna da ikon Allah, in Allah da gwamna zai ji kirayenmu na Madina, zai ji kiran al'ummar Kano, za a ɗauko mai girma Murtala Sule Garo mataimakin gwamna a shiga zaɓe gani. Zan dawo nan gaya maka 12:30 da izinin Allah mun kada kowa aka ɗauko. Muna gaya maka Kwankwasiya ba ɗan takarar gwamna. Duk wannan da suke iyo na ji ai wani Aminu Abdulsalam yana Najeriya suna sai Kwankwaso, mu kuma mun ce Najeriya sai Tinubu, Kano suna cewa sai Gawuna. To ina so in gaya maka cewar kaɗan ka fara girbar kaɗan daga abin da ka shuka wa mutanenmu, kai baka fara girba ba. Kuma in Allah da gwamna ne sai dai ku gani ana yi. Abba Kabir Yusuf, Murtala Sule Garo, da izinin Allah su za su maimaita 2027 a jihar Kano.